Cikin duba fuskar yarinyar suke, don ganin da wa take kama a cikinsu. Sai dai su duk farare ne, ita kuma ba ta kai su haske ba, amma tana da kyau sosai. Alhaji Ali ya yi wa Hashim sallama a kan za su koma gida cikin dangi, a can za su yi taron suna. Hashim ya yi musu fatan alkhairi suka tafi. Ranar suna tun farar safiya Hashim ya yanka ragonsa, wanda ya daɗe yana kiwo. Yarinya ta ci suna Zakiya, sunan mahaifiyar Hashim kenan da ta rasu. Don haka Badawiyya ta ce za su dinga kiranta da Kiya. A can kuma gidan Alhaji Ali hidima ake ba 'yar kaɗan ba. Yaro ya ci sunan kakansa, wato mahaifin Alhaji Ali Mahmud, za suna kiransa da Ziyad. An sha suna a kowanne gida, an yi taro sosai. Alhaji Ali ya sha rabon kuɗi da atamfofi ga danginsa da kuma abokan arziki. Hajiya Aisha kuwa sai hura hanci take tana nuna wa dangin Alhaji Ali yanzu ita ce take da ikon komai na mijinta. Wannan rabon da ya yi musu ma da ƙyar ta amince. Badawiyya tana zaune kusa da wata yakumbanta lokacin kowa ya watse. Duban Yakumbo ta yi sannan ta ce, "Yakumbo, wallahi akwai abin da yake damuna amma na kasa gaya wa kowa." Duban ta Yakumbo ta yi sannan ta ce, "Badawiyya, barin abu a cikin zuciya yana haifar da damuwa. Ina so ki faɗa min me ke damunki ko Allah zai sa mu samu mafita." Badawiyya ta gyara riƙon Kiya da ke bacci a hannunta ta ce, "Wallahi tun da ina da ciki sai na ta mafarkin abin da ke cikina ya fito yana gudu, ni kuma ina biye da shi. Amma duk lokacin da zan ga haka sai ya min nisa, sai kuma na ga wani jaririn ya zo ya shige cikin jikina. Ga shi ko da yaushe sai na ji wani abin ya soke ni a mara, kullum kusan ƙarfe 12 na rana. A haka har Allah ya sauke ni lafiya. Sai dai tun da na farka a asibiti na yi tozali da abin da aka ce min na haifa, na ji a jikina kamar ba shi ne abin da na haifa ba. Kuma duk irin kallon da nake wa yarinyar nan har yanzu na kasa gane da wa take kama a cikinmu ko a cikin danginmu." Yakumbo ta yi shiru tana nazarin maganganun Badawiyya. Can ta nisa ta ce, "Ikon Allah, to duk wannan abin da yake faruwa shi Hashim ɗin bai sani ba?" Badawiyya ta ce, "Ban taɓa gaya masa ba, amma ya san yadda cikin ke motsawa, don wani lokacin muna tare hakan ke faruwa." Shiru Yakumbo ta yi sannan ta ce, "Ina so ki cire komai a cikin ranki ki rungumi yarinyarki. Maganar mafarki kuma kin san yawanci in mace tana da ciki takan haɗu da miyagu, shi ne za ta yi ta mafarkai kala-kala. Maganar an san zan miki abin da kika haifa kuma ki bar ta a ranki, don in kika fito da wannan maganar za ki saka mutane shakku a kan 'yarki. Ki fawwala wa Allah komai kuma ki dage da addu'ar. Allah ya tsare ki ke da yarinyarki." Nan Yakumbo ta shiga kwantar wa da Badawiyya hankali, har ta cire komai a ranta. A can gidan Hajiya Aisha kuwa tuni sun ƙulle ɗaka ita da aminiyarta Hajiya Farida. Nan suka shiga lissafin irin abubuwan arzikin da Hajiya Aishar ta samu a haihuwar. Ga tarin kyaututtuka daga wajen abokan Alhaji da nata ƙawayen. Hajiya Farida ta kalli Hajiya Aisha ta ce, "Ƙawata, gaskiya haihuwar Ziyad ta yi miki goshi, ji uban kuɗin da kika samu da ƙadarori, wannan ai kin haye." Murmushi Hajiya Aisha ta yi sannan ta ce, "Ai wannan haihuwar na san dole in samu abin da ya fi haka ma. Kin manta waye Alhaji a wannan ƙasar, ai dole a so kyautata masa." Murmushi Hajiya Farida ta yi sannan ta ce, "Sannan ita ma ƙawar tawa ai an san ta a duniyar, kin ga kenan yaro gaba da baya duk ɗan gata ne." Nan suka ci gaba da hira Hajiya Farida ta ce, "Amma fa ƙauyen nan da kuka je ya karɓe ki, wallahi in na kalli Ziyad tamkar ba ɗanki ba, saboda tsantsar kyan da yake da shi." Take Hajiya Aisha ta harari Hajiya Farida ta ce, "Ke fa ba ki da hali, ko in ba ɗana ba ne ɗanki ne?" Murmushi Hajiya Farida ta yi tana faɗin, "Mai da wuƙar tsokanar ki nake." Hajiya Aisha ta yi murmushi tana cewa, "Ai ke ce da wani zance. Ni dai ki ci gaba da taya ni adana kayan da na samu." Washegari Ziyad tun farar safiya yake kuka sai da ya tashi kowa da ke gidan. Hajiya Aisha ta rasa yacce za ta yi da shi, don ko nono ta ba shi far ba ya sha. Tun da aka haife sa bai taɓa shan nononta ba sai madara. Farko sun zata ko don babu ruwan nono ne, amma ko da ruwan nonon ya zo fir ya ƙi sha sai kuka kullum. Madarar ma sai an yi sa'a in Alhaji Ali na cikin gida yake ba shi sannan ya ansa. Yau ma tun da suka tashi yake kuka. Duk masu renonsa kwata-kwata sun rasa yacce za su yi da shi. Ga Hajiya Aisha tun da ta ba su shi ta haye sama ta rufo ɗakinta, wai ba ta yi bacci jiya ba kanta na ciwo, yanzu za ta yi. Da ƙyar mai gadin da ke gidan ya anshe su sannan ya yi shiru har da yin bacci. Kamar yacce Ziyad ba ya shan nonon Hajiya Aisha, haka ita ma Kiya ba ta shan nonon Badawiyya. Bambancinsu ɗaya ne, ita Kiya tana shan madara, sannan ba ta rigima, kullum cikin bacci take. Yacce Kiya ta ƙi ansar nonon Badawiyya abin ba ƙaramin damunta yake ba. Hashim ke kwantar mata da hankali, shi da Yakumbo su ce za ta ansa in ta ƙara wayo. Kullum sai suke ba ta madarar shanu wacce ba a kaɗa ba.
A kwana a tashi yau ga shi su Ziyad sun yi shekara ɗai-ɗai da haihuwa, kuma har yanzu ba wanda ya taɓa shan nonon mahaifiyarsa. Kafin su shekara sosai Badawiyya ta sha ganin abin mamaki a game da Kiya. Wani lokacin sai ta kwantar da ita a ɗaki sai ta je ta ga ba ta nan an canza mata da jariri namiji, kuma yana mata dariya. In ta fito da zummar sanarwa da Hashim sai ta manta, ko kuma ta je ta same shi sun zama su biyu suna mata wasanni a ɗaki. Duk wannan abubuwan da take gani ta kasa gaya wa kowa, don ko ta yi yunƙurin sanarwa da wani sai ta samu bakinta ya kasa furta komai. Wani lokacin ma da daddare in tana bacci takan ji yaro ya kama nononta yana sha, kuma in ta buɗe idanuwanta sai ta ga Kiya na ta baccinta. A haka ta yi ta fama har ta shekara ɗaya. A ɓangaren Hajiya Aisha kuwa, duk wannan abubuwan da ke faruwa da Badawiyya ita ba ya faruwa da ita. Sai dai shan nono, kusan kullum sai ta yi bacci sai ta ji ana sha mata nono. In ta buɗe idanuwanta sai a daina, kuma in ta leƙa gadon da Ziyad yake sai ta same sa yana ta baccinsa hankali kwance.
Ranar da ya cika shekara ɗaya da har birthday aka yi masa, sosai ya sha kyaututtuka daga wajen ƙawayen Hajiya Aisha. A lokacin har ya yi haƙori a bakinsa, kuma in dai Ziyad ya ciji mutum to tabbas sai ya daɗe yana jinya. Yau tun da safe Kiya ke rigima, duk irin rarrashin da Badawiyya ta yi mata sam ta ƙi yin shiru. Haka Badawiyya ta sa ta a gaba ita ma tana hawayen don ba ta son kukan yaro. Kuma tun da take da Kiya ba ta rigima, kullum cikin tsotson hannu take. Hashim ma da ya dawo gida samun su ya a haka, don ko girki Badawiyya ba ta samu damar yi ba. Ansar Kiya ya yi ya fara rarrashinta, ai kuwa ba a daɗe ba bacci ya ɗauke ta. Badawiyya tana ganin haka ta fara kintsa gidan tana faɗin, tun da na samu ta yi bacci bari na yi saurin kammala aiki kar ta kuma tashi da wata rigimar. Miƙewarta kenan suka ji ana ta guje-guje a garin nan tare da ihun neman agaji. Da sauri Hashim ya miƙa wa Badawiyya Kiya yana faɗin, anya lafiya kuwa, riƙe ta in leƙa in ga abin da yake faruwa a garin. Ansar Kiya Badawiyya ta yi ta rungume tana faɗin, Allah ya sa lafiya dai. Tuni Hashim ya nufi ƙofar zaure yana leƙawa ya ga ruwan kibiyu suna tashi a sararin samaniya, mutane sai gudun ceton rai ake yi. Da sauri ya dawo cikin gida yana cewa Badawiyya, taho mu gudu mu bar garin nan, tabbas yau manoma sun kawo hari. Da sauri Badawiyya ta shiga bukkar ɗakinsu za ta ɗauko mayafi, Kiya ce ta farka ta shiga kuka tamkar yacce ta yi kafin ta yi bacci. Hashim rungume ta yi yana ta ƙwallawa Badawiyya kiran ta yi sauri kar fa a zo a iske su a cikin gida. Fitowa ta yi da kayan Kiya a leda sai gyalenta da ta yafo. Jin an tura ƙofar gidan nasu da ƙarfi ya sa Hashim riƙe mata hannu suka ruga bayan bukkarsu da gudu. Da yake wajen duk kara ne, take ya samar musu hanya suka fice da sauri daga cikin gidan. Suna fita ana sa wa bukkarsu wuta, gudu sosai suke na ceton rai da Kiya a hannun Hashim. Suna gab da fita daga garin aka wurgo wata kibiya ta soki Hashim a gadon baya. Wata ƙara ya yi ya tafi taga-taga zai faɗi sai kuma ya yi turjiya ya tsaya. Badawiyya na ganin haka ta yi saurin ansar Kiya tana kuka tare da rungume ta a jikinta. Tuni jini ya fara ɓulɓulowa ta wajen da kibiyar ta caka, ga shi manoman sun kusa cin musu. Da sauri Badawiyya ta riƙo hannun Hashim suka nausa cikin wasu itatuwa, ga Kiya a hannunta, ɗayan da yake itatuwan suna da tsayi, ga shi wajen da duhu shi ya sa ba lallai ka san da mutum a ciki ba, matuƙar ba shi ne ya yi motsi ba. Sai da su Badawiyya suka yi tafiya mai nisa sannan suka yada zango wani jikin bishiya. A nan Hashim ya dinga aman jini, hankalin Badawiyya ya tashi sosai. Ɗankwalin kanta ta kwance ta shimfiɗar da Kiya sannan ta nufi wajensa. Riƙo sa ta yi tana kuka tare da cewa, sannu mijina, Allah ya baka lafiya ya kawo mana mafita. Wannan zalunci da me ya kama? Ni sa nake yanzu an daina wannan faɗan na manoma da makiyaya. Hashim yana numfarfashi ya ce, ai ba za su daina ba tunda har yanzu masu mulki ba su ɗau mataki ba. Kukan da Kiya ta ƙwalla ya sa dukansu suka kalli wajenta. Wani maciji ne ya nannaɗe ta gaba ɗaya yana fitar da wani huci. Badawiyya ta fashe da kuka tana faɗin, wayyo Allah, wannan wace iriyar jarabawa ce haka? Yanzu ya zan yi na iya ƙwato ta daga jikin macijin nan? Ganin tana neman tunkarar macijin ya sa Hashim cikin zafin nama ya riƙo ta gam ta faɗo jikinsa. Kallon ta ya yi sannan ya ce, ba ki san ba a wa maciji haka ba, shiru za mu yi mu ɗauke numfashinmu, in ya ji babu motsi zai iya sakinta ya tafi. Ƙarar da Kiya ta saki ya sa dukansu suka yi tunanin ko cizon ta ya yi. Kafin Badawiyya ta ƙarasa wajen tuni Hashim ya je wajen da gudunsa. Yana zuwa macijin na fasa kai ya sare sa a hannu, sannan ya silale ya gudu. Da sauri Badawiyya ta ɗauki Kiya ta goya ta da ɗankwalin da ke hannunta.
Ta nufo wajen da Hashim ke fitar da wata irin kumfa a baki. Kuka ta shiga yi tana jijjiga shi. Sai kuma can ya miƙe ya nufi cikin dajin tana dube-dube. Ganyen tumfafiya ta samo ta yi sauri ta dawo wajen. Daddakewa ta yi da dutse sannan ta dinga shafa masa a wajen da kibiya ta soke shi da inda maciji ya sare shi. Ba ta fi minti 5 da shafa masa ba ya fara amai baƙiƙirin har da kumfa a ciki. Sai da ya gama aman sannan bacci ya ɗauke sa. Badawiya ta zauna ta sa su gaba suna.